Saƙar so, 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 saƙar ƙauna ta saƙen zuciya. Mai sona, taimaka mini, ɗawainiyar neman ki nake. Saƙar so, saƙar so, saƙar so, saƙar so, saƙar so, saƙar so, saƙar so.
Sai dai Hajiya Ramlatu, wani abun farin ciki, na yi rubutun da matuƙar aka kai shi gaban alƙali ba zai kuɓuta ba. Dole sai kotu ta ɗaure shi da laifin kidnapping.
To shi kenan. Wannan zancen shine mafi daɗi da sosuwar rai.
Gaskiya ne, ya kamata ki san wani abu. Idan mutum yana giyar soyayya, ba komai yake fahimta ba har sai ta sake shi. Wannan abin shi yasa na ki gaya miki, gashi kuma da kika gane a karan kanki, kin fahimta da kanki.
Ni dai yanzu na yi zero mind ɗina akan Jabir, kuma zan sanar masa.
Idan kin yi haka, biki kuskure ba, kuma hakan yayi.
Ita soyayya makaranta ce, haka take aji aji. Idan muka ɗauki soyayyar kan hanya, za ka ga mace kun yi ido huɗu da ita, ta yi maka, amma daidai lokacin da ka sha kwana sai ka ga ta fita daga ranka. Shi wannan sanya sunan shi?
Wannan soyayyar sha'awa kenan. Dole za a yi haka, amma dai still ina buƙatar lokaci.
Shi lokaci gudu yake, ke kuma a hankali kike tafiya, ki ta jiran lokaci. Idan baki wasa ba kuma har ya wuce ya baki a tashar jira.
Ina so ka bani bayanin alaƙa tsakaninka da Ramlatu.
Ban fahimci wacce Ramlatu kake magana akai ba.
At times mutane kuna tunani za ku iya beating brain ɗin mutum. Ba haka ba. Bari ka jin gaya ma wani abu wanda na sani. I know you'll be very very surprised. I can tell you alaƙa tsakaninka da Ramlatu, ko kuma in ce abin da yake going on tsakaninka da Ramlatu in two different ways. Akwai shi wancan guy ɗin wanda yake ɗaure, nake ƙoƙarin ni in protecting nashi. Kai, you are in love with Ramlatu. So it's like you want to kill two birds with one stone. Kuna so ku using ɗina as a smoke screen. Using nawa in the sense cewa zan yi ƙoƙari in dilmiyar da wancan ya halaka, ko kuma in ce a ɗaure shi. Kai kuma you go away with Ramlatu. So at times I used to be surprised me isa mutane suke tunanin wannan a ciki.
Barista kenan. Ka faɗa min farashinka ko nawa ne, zan iya biyan ka. Ni dai buri na kawai Jabir. Ina so no matter how. Ina son dole a kai shi gidan kaso. Ni shine burina. Amma ko nawa ne zan iya biyan ka, ko nawa kake so.
This is where you made a great mistake. Let me tell you one thing. At times mutane, they are worshiping money. Wani lokacin mutane suna compromising da kuɗi. Yes, of course I love money. Amma ba ko da yaushe nake compromising da kuɗi ba a ciki. Akwai lokacin da integrity now is the best, not money. I hope you understand. Yeah, that is me. Yeah, of course, yes, I love money. I love money. I truly love money. Of course, yes, I love money. Amma not always zan compromising da kuɗi. My integrity is the best.
Saƙar so, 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 saƙar ƙauna ta saƙen zuciya mai sona taimaka mini ɗawainiyar neman ki nake. Saƙar so, saƙar so, saƙar so, saƙar so, saƙar so, saƙar so, saƙar so.
Na ji kuma na yadda da buƙatarka. Na yadda zan saka maka da mutunci na. Amma akwai wani sharaɗi guda ɗaya da sai ka tabbatar min da cewa Jabir an aika shi gidan kaso, sannan zan aminta da buƙatarka, zan aure ka.
Ɗan tsako ake ƙure gudu, amma kurege ramuka gare shi, ko ta ina ya shiga zai ɓulle. What I will do, zan ba wa kaina awa 24 kamar yadda na baki. Task ɗin da zan ɗora wa kaina kenan. Whatever the answer da na samu, zan gaya miki.
Awa 24? Kamar yaushe kenan?
Of course yes, na san kin yi makaranta. Duk mutumin da ya makaranta ya san awa 24. Ba na buƙatar in miki bayani akan awa 24. Think about it.
Kada kai saurin jin haushi. Ba wai yarda ne da kai ban yi ba. Na fi son ne mu yi hannun kuturu da na makaho ne da kai.
Saƙar so, saƙar so.
Hajiya, ke ce Ramlatu Abbas?
Eh.
Wani ne ya kawo sako ya ce na baki. Amma ya ce ki same shi a Banana Car Wash.
Banana Car Wash. To shikenan, na gode.
Barka da sake tozali da wasiƙa ta a karo na biyu. Ya gida, ya aka ji da yau da kullum? Allah ya ba mu tsawon rai amma mai amfani. Na san za ki danganta ni da mutum mai naci, sannan kuma zuciyarki ta dinga raya maki abubuwa marasa daɗi a kaina. Shin ni mutum ne ko kuwa wanne irin bil'adama ne ni? Ita soyayya ba a yin ta cikin duhu, a fili ake baje kolinta. Kowa ya santa. Shi zai ankarar da fahimta tsakanin masoyin. Shi zai ankarar da soyayya da fahimta tsakanin masoyan da ake so da shi wanda yake so. Sai dai kuma kash, takardar tawa ƙarama ce, 'yar gajeriya ce, ba za ta samu damar ɗauke jawaban da nake so in ɗora miki da su ba. Don Allah idan ba za ki damu ba, ina Banana Car Wash, ki zo ki same ni.
Banana Car Wash.
Yawa, bayar Allah. Ke ce Ramlatu Abbas?
Eh, ni ce.
To wani bawan Allah ne ya bada sako ya ce a baki. Yanzu yanzu nan bai ma daɗe da barin wajen ba.
Allah sarki Ramlatu. Tsoro mai tarin yawa sun dabaibaye ki ajiya, kuma kin nemi shawara daga ɓangarori da dama. Mutane aƙalla sun kai uku, amma ɗaya daga ciki bata baki shawarar gaskiya ba. Da farko ta nemi ta san sunana da kuma wayata, ke kuma kika gagare ta faɗa mata. Allah sarki, akwai tarin amintuwa Ga saniya da ta yarda barbela take tsugunne a bayanta. Sunana babban suna ne, yana ɗaya daga cikin sunan annabawa. Amma idan aka cire harafi guda uku daga cikin kalmomin Turanci. Idan kuma kina so ki san inda nake, ma'ana unguwarmu kenan, to yayi kama da hammar kare idan kika cire harafin ɓa ga ɗa bisa cikin wasulan Hausa. Bisalam, na gode.
Wannan wani irin mutum ne? Me kuma na yi masa? Me yake nufi da rayuwata? Anya ba aljani ba ne ba? Subhanallah.
Ina sauraron ka. Gobe ne za a koma kotu. Kuma muna sa ran za a ba da belinsa. Amma fa ba zan je kotu ba har sai an cika wannan kuɗin. Shi ne magana ta gaskiya.
Haba yaya, wallahi mutanen nan za su baka kuɗin nan. Kuma ba za su taɓa disappointing ba.
This is the problem da muke facing. This is the problem da muke facing a cikin society. Kulli yaumin za a ce a duba alaka, ta daga ƙafa akan alaka. Za ka ci alaka ne saboda Allah. Magana muka zo muka yi ta ta tsari a nan cewa za a je a kawo kuɗi bisa yarjejeniya cewa za a ciko daga baya. Haba. In ina tuna irin wannan abin yana ɓata min rai a ciki. Duk wannan alaƙa ita take kashe mu. Yanzu zan ci alaƙa ne? Ko ka san procedure da na bi kafin abin ya zo haka? An gaya ma ni kaɗai nake abu? Ko an gaya ma ni kaɗai nake abu? To abu ne wanda daga sama haka ake gutsutsura, wannan ya ci, wancan ya ci. Ko sai na fito ina ta buɗa ma sirri da yadda al'amuran mu suke muke tafi da su ciki saboda Allah da Annabi. Ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba.
Amma yaya, mahaifiyar yaron nan ta san yadda muke da shi.
Don't tell me rubbish, wata mahaifiya. Eh, wata mahaifiya kake mun magana a ciki? Yanzu na ga mai ma bayanin cewa zan ci alaƙa ne ko kuma an gaya ma ni kaɗai ne a cikin wannan abun. Look, idan baka da wani abu important abu, just leave my office. Leave my office. I say leave my office. You are very stupid. Kana biyo yara kuna shaye-shaye kuna gaya mana magana banza da tawofi a ciki, wani alaƙa alaƙa. Rubbish alaƙa.
Malam.
Na?
Sannu da zuwa.
Lafiya.
Ina wuni?
Lafiya na.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ya mutan gida?
Alhamdulillah. Ga goranki.
To malam.
Yarinya ta haihu. Ta haifi ya mace. An sa sunanki.
Na gode, barka da arziki, na gode.
Madalla.
Ya jikin uwar?
Kalau take. Kuma wata 3 idan aka shayar da ita za mu kawo ta mu ajiye ta a gabanki. Mun gama. Yarinya za ta koma gidan mijinta.
Malam, yarinya jinjiniya wata 3.
Mu ma mun yi abin da kuka yi kuma sai ku ɗana.
Na sani malam. A dai ƙara haƙuri, malam, yarinya ce ƙanƙanuwa.
Ke baki san wata 3 ma adalci muka yi miki ba ne ne? Amma wannan tagayyararren yaro malam, ba dan ma mun kai zuciyarmu nesa ba, ina za mu kama da shi? Ina gaya miki, dan wahainiya ma aka haife baya ganin uwarsa. Ƴaƴa nawa aka haifa wata uwar ma bata waiga ta gansu ba, kuma Allah ya raya su. Bare mu da muka yi wata 3 muna jayensa. Hakurin kenan, hakurin kenan. Nan. Madalla. Madalla.
Ina ga al'amuran nasu gaskiya da sauƙi.
Ba za a daɗe ba.
Na gani. To how long visa za ta ɗauka ne?
Wallahi ba zai daɗe ba. Don ko Alhaji ma anan ake masa za ga harkokin bizarsa. Wallahi nake gaya maka. Shaf shaf za ga lokaci yayi an tafi. Ai bai da wasa. A inda ka zo Indabawa to wallahi an gama. Ɗan ƙanƙanin lokaci
Cikin aminci da waye da zaka samu.
A? Mutuniyar ce. Hello? Ya kike a gida? Jiya na kira ki biki ɗauka ba. Eh. Ok, to shikenan, yanzu ina Alhamsat Plaza. Ok, to shikenan, ba matsala. To sai mun yi waya. Sai mun haɗu, nagode.
Rayuwa mai sauƙi, haka duniya take sauyawa.
Ai haka rayuwa take. Ka san ita soyayya tana da gurbinta. Kuma haka ake binta sannu a hankali. Ka gane? Kuma kaga tunda na fara nazartar soyayyar Ramlatu, sai na shiga wani nazari na daban. A lokacin na buɗe kundi mai girma, sai kuma na gano cewa al'amuranta gaskiya babba ne. Eh, kuma Ramlatu tana da test kuma tana da zaɓi. Ta fi sha'awar namiji mai ƙananan kaya. Ka gane? Kuma na fahimci wani abu, dukkan wani saurayi da ta yi. Na fuskanci cewa musamman ma Jabir ya fi mu'amala da ƙananan kaya. Wannan ne yasa na sauya suturata da haka. Cikar shekarun mutum yana daɗa ƙaruwa musamman idan kana sa manyan kaya. Idan kuma har ka sa ƙananan kaya, sai kaga ka dawo yaro fitik. Kuma wannan dalilin ne yasa bana jin haushin Ramlatu, dan ta fifita zaɓinta akan wata al'ada. Bai kuma kamata a ji haushinta ba.
Ko baka san abin dariya ba. Lokacin da nake gaya mata cewa da na zo zuwan farko kafin na kira ka, da yan ce mata da ta ganni, "Sadiq, dama kai ne?" Sai in ce mata, "Eh, me laifi na?" Sai ta yi turus. To ta ga fuska ta da gaga ne kamar wani naman daji. Ka san me? Sai ka mun hau babbar hanya.
Sai mu sa seatbelt.
Okay. Ka san abu doka.
A zauna lafiya ba?
A zauna lafiya ita ce wani. Ai na gama ka san matan yanzu suna son namiji mai kyau. Mai arziki da kamala. Ka gane? To dai abin da zai ke fata, duk abin da ya kamata ka yi wa matarka dan dai gida a zama lafiya ya halatta.
A insha Allah.
Ba laifi bane insha Allah.
Insha Allah.
Ubangiji Allah kai mu lokacin.
Amin ya Allah.
Amma ba da akwai sauran yaƙi a gaban ka.
Allah.
Allah. Assalamu alaikum. Na gajiya, ya kasuwa? Masha Allah. Da Allah muna da baƙuwa ta zo nan, sunan ta Ramlat. Da Allah ko zaki mana magana da ita?
Ba matsala. Ku zanna.
Bismillah. Yayi abubuwa ana jiya sai da ya kamata. Allah kai mu Allah ya ce mana. Amarya ta kira shi.
Sannan ku da zuwa.
Wato duk inda aka wata za a gaza.
Amarya ba kya laifi. Eh, to an gama ne?
A'a, ba a gama ba. Za a mun jallalle ne sannan sai a zo a mun fulawa.
To kaji.
Da fatan dai za ku iya jira na tun da dama ga wurin jira an tare da muku.
Ango ango. Allah nuna mana.
Idan ba za ki damu ba, ina son magana da ki.
Jabir, wani irin magana? Jiya aka ci kasuwarka, yau kuma kasuwar wani ce take ci.
Bai kamata ki min haka ba. Idan har akwai wanda ya kamata ki so a cikin zuciyarki, to ni ne, ba wani ba. Da haka bai kamata ki min haka ba.
Idan da akwai wanda ya kamata in so, bai wuce iyayena ba. Kai kuma abin da na fahimta da kai, so kake ka rusa soyayyar iyayena ka dasa taka. Don haka ka ja tsimman rayuwarka kai gefe ka ƙyale ni in ci gaba da rayuwata. Salman, Sadiq, ku zo mu shiga. Hawa Sudan tana da atamfofi da lesuna da mayafai.
Ramlat. Ramlat.
Saƙar so.
Na ce ba? Kamata yayi mu fara zuwa gidan su Jummala dan ina so in ji halin da take ciki. Kuma sannan ina so in roƙe ta gafara saboda na tabbata da abubuwan nan da suka faru da ni alhakinta ne ke ta bibiya ta.
Na gode Allah da ya sa kai saurin gano hakan. To amma wani gidan za ka je daga ciki?
Gidansu mana. Ai duk inda za ta je tana da inda ya wuce gidansu ne.
Haka ne. Domin ko kai haka ka sani. A yanzu zancen da nake maka, Jummala ta koma gidan mijinta. Sannan kuma ta haifar maka da ‘ya mace. An saka mata kuma sunan mahaifiyarka.
Sunan mahaifiyata.
Wannan shine labarin da na gaza sanar maka tun kana gidan yari. Sannan kuma an sai da mashin ɗinka da gidan da kuka mallaka da sauran kadarorin da kuka fito da su. Domin kuwa da kuɗaɗen muka yi amfani wajen biyan lauyoyi da malamai da jami'an gwamnati don mu samu dai ka fito. Sannan kuma wani abin takaicin ma, Salman mijin Jummala shine ya auri Ramlatu.
Ramlatu tawa kake nufi ko ti?
Ramlat dai ta Salman, ka dinga gyara lafazin. Kawo kuwa yanzu da Jummala da Ramlatu duk suna ƙarƙashin nasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau yawan tunani, yau yawan samun mafita. Idan har tarwaɗi guda biyu sun suɓuce daga hannuna, to me zai hana in ɗauko gora domin yin fito domin na samu a kai na mafita? Wato, ina so ka sani da akwai wata ganawar sirri da muka yi ni da mahaifar Ramlatu lokacin da ina prison.